Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, Shugaba Buhari ya sha kaye a kotun koli akan shari'a wato na dokar zaɓe ta 2022. Fulani ba 'yan ta'adda bane, in ji Sheikh Gumi. INEC ta ce Macina ne ya lashe zaɓen fidda gwani a Yobe. A labarin ƙetare kuwa, Yarima Charles ya buɗe taron ƙasashen Commonwealth a Kigali. Sai kuma a fagen wasanni, inda Najeriya ta koma ta 31 a jadawalin FIFA. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Kotun koli a Najeriya ta yi watsi da karar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da babban lauyan gwamnatin tarayya suka shigar suna buƙatar fashin baki kan kashi wato sashi na 84 na dokar zaɓe ta 2022 da aka yi wa garan bawul. Sashin dai ya haramta wa duk wani mai riƙe da mukami na siyasa da wanda aka naɗa a dukkanin matakai ya kaɗa ƙuri'a a zaɓen fidda gwani ko na duk wata jam'iyya. Alƙalan kotun bakwai da suka yi zaman ranar Juma'a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Musa Dattijo dukkansu sun amince cewa ƙarar yunƙurin wahalar da kotu ne kawai. A hukuncin da mai shari'a Akomaye Agi ya karanto, kotun kolin ta ce ba zai yiwu shugaba Buhari ya nemi a goge sashi na 84 na dokar zaɓe ta 2022 ba bayan a da ya aminta da shi. Ya ce shugaban ƙasan ba shi da wani iko na buƙatar majalisa ko tursasa mata ta sauya wani abu a dokar da a baya ya ba da haɗin kai kuma ya aminta da shi. Ƙarar dai ta biyo bayan hukuncin wata kotu a birnin Umuahia ta jihar Abia ne wadda ta soke sashi na 84 ƙaramin sashi na 12 a cikin sashi na 122 na dokar zaɓen. Rundunar sintiri mai tabbatar da tsaro ta Amotekun a jihar Ondo a kudu maso yammacin Najeriya ta ce ta kama mutanen da ake zargi su ne suka kai hari kan wata majami'a a wato da ya yi sanadiyar mutuwar mutane aƙalla 40. Sai dai darakta janar na rundunar ta Amotekun ya ce ba zai yi wani ƙarin bayani ba don kar su haifar da cikas a ci gaba da bincike da suke yi. Kwamandan rundunar ta tsaro ta Amotekun a jihar Ondo, Chief Adetunji Adeleye, ya ce jami'an tsaro sun gano motar da wasu makaman da waɗanda ake zargi da masu kisan gillar suka yi amfani da su. Sai dai ya ce bincike da suka yi yayi nisa, kuma nan gaba idan an kammala hukumomi da suka cancanta za su yi ƙarin bayani kan lamarin. Aƙalla masu ibada 40 ne aka kashe a mummunan hari a lokacin da 'yan bindiga suka kai hari cocin a ranar 5 ga watan Yuni. Gwamnatin tarayya dai ta ɗora alhakin kai harin kan ƙungiyar masu tayar da ƙayar baya ta ISIS da ke yammacin Afirka wato ISWAP kwanaki kaɗan bayan wannan mummunan lamari. A kwanakin baya dai wasu daga cikin al'ummar yankin sun zargi Fulani makiyaya cewa su ne suka kai harin. To sai dai daga baya bincike ya nuna, kamar yadda sarkin Fulanin jihar Lagos ya bayyana, cewa babu hannun wato Fulani a cikin harin. Da aka tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Ondo domin jin ta bakin mai magana da yawunta SP Fumilayo Odunlami, ta ce rundunar bata da masaniyar wannan kame. Sai dai ana sa ran rundunar ta Amotekun za ta miƙa waɗanda ake zargin ga 'yan sanda domin ci gaba da bincike da kuma gurfanar da su a gaban kuliya. Shugaban ƙungiyar kare hakkokin makiyaya ta Nomadic Rights Concern ko kuma NRC a turanci a taƙaice, Farfesa Umar Labdo, ya ce Fulani ba 'yan ta'adda ba ne ko 'yan fashi ko kuma ɓata gari. A yayin taron manema labarai da ta kira a Kaduna ranar Alhamis yayin ƙaddamar da ƙungiyar, Labdo ya ce lokaci yayi da 'yan Najeriya za su san cewa akwai ɓata gari a cikin kowace ƙabila. Don haka babu dalilin da zai sa a riƙa alakanta Fulani da fashi ko ta'addanci.
Shugaban na NRC, wanda ya samu wakilcin Dr. Ahmad Gumi, ya ce an kafa ƙungiyar ne domin cike giɓin da ke tsakanin sauran al'umma da Fulani makiyaya. Duba da rikicin baya-bayan nan da ya shafi makiyaya, abin da ke akwai shine ana ɗaukar makiyaya a matsayin masu aikata laifi da waɗanda ke yi wa laifi saboda ƙarancin ilimi. A cewarsa, wannan ƙungiya za ta bi kadin haƙƙoƙin Fulani da ake takewa ko hana su, hakan ke haifar da abubuwa da dama da bai kamata su faru ba. Hukumar ƙidaya ta ƙasa, wato NPC a turanci a taƙaice, ta sanar da cewa biliyan 187 da aka ware a kasafin kuɗi don ƙirgen al'umma da gidaje da ake wato aka shirya yi a watan Afrilun 2023 ba za su isa a gudanar da aikin ba. Shugabar hukumar ta riƙo Ugoeze Mbagu ce ta sanar da hakan a ranar Alhamis a wani taron masu ruwa da tsaki a birnin Abuja. An sake tada batun sake ƙidaya a Najeriya a karon farko bayan shekaru 17 da aka yi irinsa a 2006, wanda hakan ya saba shawarar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta shata tazarar shekaru 10. Rahotanni sun ambato Mbogu na cewa gudanar da aikin ƙidaya a babbar ƙasa kamar Najeriya na buƙatar kuɗi da ya haura naira biliyan 187. Akan haka ta buƙaci a sake duban kasafin kuɗin don duba yiwuwar ƙara wani abu. Sai dai kuma ta ce rabin kuɗin ƙidayar zai fito ne daga ƙungiyoyi da ke bayar da tallafi a wannan ɓangare. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC a turanci a taƙaice, ta yi watsi da batun zaɓo shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal a zaɓen fidda gwani nasa, wato sanatan Yobe ta Arewa. A maimakon haka, hukumar ta tabbatar da Bashir Machina a matsayin ɗan takara na gaskiya da jam'iyyar APC a jihar ta Arewa, wato na jam'iyyar APC a jihar ta Arewa maso gabas. Wani tabbataccen kwafin rahoton INEC daga zaɓen da aka gudanar ya nuna cewa Macina ya samu ƙuri'u 289 cikin 300 da delegates suka kaɗa. Rahoton ya tabbatar da ikirarin Macina, wato ikirarin da Macina ya yi tun farko a bainar jama'a cewa shine ya lashe zaɓen fidda gwani da aka yi kuma ya lashe tikitin takara gabanin babban zaɓen shekarar 2023. Takarar da INEC ta tabbatar a ranar 23 ga watan Yuni na 2022 ta amince da takarar Macina kuma ta yi shiru daga baya game da sunan Sanata Lawal a cikin 'yan takarar. To a labarin ƙetare kuwa, Yariman Wales mai jiran gado, wato gadon sarautar Birtaniya, ya buɗe taron shugabannin ƙasashe renon Ingila ko kuma Commonwealth a Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda. Ya ce kowace ƙasa za ta iya yin nata tsarin mulki, yana mai cewa abubuwa na iya sauyawa cikin nutsuwa ba tare da tayar da jijiyoyin wuya ba. Yarima Charles ya kuma taɓo batun cinikin bayi, yana mai cewa yana so ya amince da kuskuren da aka aikata a baya. Ya ce ba zai iya misalta girman baƙin cikinsa ba na ƙuncin da mutane da dama suka shiga a lokacin. Shugabanni da dama daga ƙasashe da Birtaniya ta rena ne dai da ke halartar wannan taro, ciki har da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na Najeriya. To a fagen wasanni kuwa, Najeriya ta koma ta 31 a jerin ƙasashe mafi ƙwarewa a ƙwallon ƙafa da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta fitar. Hakan na zuwa ne duk da tawagar ta Super Eagles ta lallasa Sao Tome a Principe da ci 10-0 a wasan share fage na gasar cin kofin Afirka. Sai dai Super Eagles, wadda tana wato ta naɗa sabon kocinta wato Jose Peseiro, ta ci gaba da zama ta huɗu a nahiyar Afirka. Najeriya ta fara wannan shekara ne a ta 32, sannan ta samu ci gaba bayan da ta dawo ta 30 a watan Maris kafin ta ƙara sauka zuwa ta 31 a jadawalin na FIFA. Senegal, wadda ita ce ta ɗaya a Afirka, ta dawo ta 18 a teburin duniya daga ta 22 a watan Maris. Sai dai Brazil ta ƙara baiwa Belgium rata a matsayinta na ɗaya, yayin da Argentina ta sauko da Faransa daga mataki na uku. To wannan rahoto na wato kasancewar Najeriya a mataki da take kai a wato a teburin FIFA shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi ma masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos, jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya.
Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity Radio FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, wato Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alheri, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.